To fa, a yanzu haka dai a jamhuriyar Nijar wata cece-kuce ce ta ɓarke kan zargin da ake yi ma tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Isufu Muhammadu, da danna wasu maƙudan kuɗaɗe na sayan jirgin sama. A jamhuriyar Nijar ɗin dai cacar bakin ta ɓarke bayan wata sanarwa da kamfanin Orano mai haƙar ma'adanai da ke cewa shi ne ya sayi jirgin shugaban ƙasar Nijar a shekarar 2014. Hakan dai ya biyo bayan ƙwace lasisin haƙar ma'adanan uranium a ɗaya daga cikin manyan cibiyoyi da ke arewacin ƙasar daga hannun kamfanin na Orano. Sai dai a baya, lokacin da ake kiran kamfanin Orano da sunan Areva, da kansa ya musanta batun da ke cewa ya baiwa gwamnatin Nijar ɗin kuɗin sayen jirgin sama a ƙasar. A shekarar 2015 ne dai gwamnatin shugaba Mahamadou Issoufou ta sayi sabon jirgin shugaban ƙasa. Tun daga lokacin takaddama ta ɓarke akan hakan. Batun ya janyo muhawara tsakanin wakilan majalisun Nijar. Babban abin da ya janyo hakan kuwa yana da nasaba da batun masu magana da yawun masu rinjaye wanda ya yi cewa za a sayi jirgin ne da kuɗin da aka samu daga kamfanin haƙar ma'adanai na Areva, wanda a yanzu aka sauya masa suna zuwa Orano. To amma a cikin gaggawa kamfanin na Areva na ƙasar Faransa da ɓangaren gwamnatin Isufu sun musanta hakan. Shekara 10 da yin wannan, bayan sojojin Nijar sun hamɓarar da mulkin shugaba Mohamed Bazoum da ya gaji mulkin daga Mahamadou Issoufou, gwamnatin mulkin sojan suka sanar da karɓe lasisin haƙar ma'adanan uranium daga Orano. Shine kamfanin ya yi amai ya lashe tare da tabbatar da cewa da kuɗinsa aka sayi jirgin sama na shugaban ƙasa a zamanin mulkin Mahamadou Issoufou. Tuni wasu 'yan ƙasar suka fara nuna yatsa ga tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou, inda suke zargin shi da yin rubda ciki da kuɗin sayan jirgin. Amma wani na hannun daman shugaban ƙasar mai suna Usmanu Muhammadu ya ce lamarin ba haka yake ba. Idan cin hanci aka ba da to ƙasar Nijar aka baiwa jirgi da aka saya dai na shugaban ƙasar Nijar ne, kuma yana a hannun gwamnatin mulkin soja. Waɗanda suke waɗannan zantuka ba su da aikin yi, daman sun jima suna son a kama Mahamadou Issoufou, kuma baya tsoron a yi bincike domin gano gaskiyar lamari, in ji Usmanu. Tuni ƙungiyoyin farar hula a jamhuriyar Nijar suka fara tsokaci kan wannan. Ɗaya daga cikinsu shine Bana Ibrahim da ya ce bincike ne kaɗai zai sanya a gano gaskiyar lamarin. Ana buƙatar bincitar gwamnatin Mahamadou Issoufou da kamfanin na Orano, inda ya ƙara da cewa akwai matsala tun da gashi mun gano kamfanin Orano, wato Areva, a baya shi ya sayi jirgi ya baiwa Nijar. Ya kamata a lalubo gaskiya tun da a baya sun musanta hakan, saboda in dai Orano ne ya sayi jirgin to an handame kuɗin Nijar. Ya kamata a yi bayanin inda kuɗin suka shiga, saboda maganar da ake yi kuɗaɗen sun kai miliyan 21 na sefa. A yanzu dai kallo zai koma sama na ganin ko hukumomin mulkin sojin jamhuriyar Nijar za su ɗauki matakin bincitar tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou kan wannan dambarma, wanda daman tun a baya suke ta kiraye-kirayen a gurfanar da shi kan zargin badakalolin rashawa da ma danne dukiyoyin al'ummar jamhuriyar Nijar. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Idan kuna goyon bayan a binciki tsohuwar gwamnatin Mahamadou Issoufou, ku danna mana lamba 1. Idan kuma kuna goyon bayan kada a bincike ta, a manta da wannan batu, to ku danna lamba 2. Allah ya samu dace, Allah ya bayyana gaskiya, amin summa amin.